Sai ki babbaza shi ko ina. Bari a kawo muku ruwa. Yaya dai kuma na ga kin shigo kina jan kafa, waye ya taɓa ki?
Banda ma rainin hankali, har wannan ɗan iskan Habun zai zo ya ce yana son wata a nan gidan ne.
Inna lillahi. Nana? Habu ɗin kike gaya wa wannan manya-manyan zagin?
Ƙwarai mama, wannan ɗan iskan Habun ba, ɗan gidan Alhaji Mai Kwabo.
Alhaji Mai Naira dai.
Ko ma dai menene?
Nana, so kike ki ja mana fitina a ƙauyen nan? Ina ke ina Habu? To wallahi kirfa mana asiri. Kar ki ja mana masifa. Bayan kowa ya san halin Habu yadda yake, shine kike neman rigima da shi? To wallahi a hirɗinki. Kar in ƙara ji, kan in ƙara gani. Babu ke babu shi, ko a hanya kuka haɗu ya wuce ki wuce, fance ki tanka masa banana. Kirfa mana asiri dan Allah dan Annabi, kar a zo a ci mutuncin mu har gida. Ke kuma kina kallon ba za ki tsawatar mata ba?
To mama, kan me zai zo ya ce wai ni yake so?
To ku ce gaba ɗayan ku ne masu matsalar. To wallahi a hirɗinku. Dan ya ce yana son ki, menene a ciki? Kuma su hadda zagi? In ma dai ba kya son shi banda zagi, babu ke babu shi, na gaya muku. Kar ku ƙara shiga harkar san kuma so kuke yi ku hana mu fita a garin nan ba. Ko kuma a zo har gida a ci mana mutunci. Ku wuce ciki. Haka kawai ku jawo mana wannan yaro mara mutunci? Na ku ina Habu? Kai.
Wato baba.
Ina jin ka Umar.
Akwai magana da ta daɗe tana ci min tuwo a ƙwarya. Akwai magana da take ci min zuciya tun harin harko, ina so in fito in haɗi miki abin da ke cikin raina. Wala Allah in ji shawarar da kika bani wadda za ta yi min amfani. Kin ga dai kamar yadda kun kamun magana armenga. To Allah da shunnufa na samu wadda ta kwanta min a zuciya. Sai na ga abin da shi dace in nemi wadda za ta ga mutunci na, wadda za ta darajta ni, ta darajta iyayena da kuma albarkatun ɗan inda za na haihuwa. Sai na ga ya dace in haɗi miki in ji shawara, wacce shawara kika bani ta alkhairi, tunda kin ga duk duniyar gaba wanda zan zo in faɗa abin da ke cikin zuciya ta ya ban shawara alkhairi. Kowa zai faɗi magana a kaina bayan ki ne.
Gaskiya ne. To Umar, amma gaskiya ka yi tunani mai kyau da nazari. Wannan wace yarinya ce ne? Kuma a ina take? Umar.
Ai ba kowace bata illa Amina 'yar gidan Malam Tasu'u na gangare, Mino.
Umar kenan. Shi ne duka daga hankalinka? To ai wannan mai sauƙi ne, ba Mino kake nufi ba?
Ita fa.
To Mino ai 'yar gida ce, ai babu matsala. Yanzu ina tashi in anjima na gama abincin nan, zan je in samu mamanta. Mu yi magana, kar ka samu damuwa. Idan ka je aikinka ka dawo, za ka zo ka tarar da bayani mai kyau.
To fa wannan dama shi abbatun da shi daɗe min a cikin zuciya nake ta nuku-nuku tun jiya ina son haɗi miki kuma ina ɗaukan ta yaya ma zan huto al'amarin yadda zaki fahimce ni.
To babu matsala. Fata na da Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa matarka ce.
Amin.
Tashi ka je aikinka.
To.
In ka dawo ka ji yanda aka yi.
To a tashi lahiya.
Allah ya sa.
Tashi lahiya.
Amina.
Na'am.
Na ce wani yaushe rabonki da ki je ki gaida Baba Aminu ne?
Wallahi mama, ni har na manta ma da ran da na je ni gurinta.
Haba Amina, ko baki kyauta ba. A ce har kin manta baki je kin gaishe ta ba? To ki daure ki je ki ringa gaishe ta, kin ji ko? Ai sai ta ce ni nake hana ki zuwa.
Wallahi mama, ba na son zuwa na je na gaishe ta ba ne. Kawai dai na gani kullum ko na je gurinta ba ma rabuwa cikin daɗi. Na je na dinga yi mata kuka kenan. Shi yasa na kamar zuwan ba shi da amfani. Shi yasa ban sake zuwa ba.
Me zai sa ki ce zuwa gaishe ta baya da amfani? Ai zumuncin kenan. A'a, yana da amfani. Kuma ko da in kin je in kun haɗu ki ne mata kuka, to ai ba ca zaki kin daina zuwa gaba ɗaya ba, rage zuwan zaki. Kin ji ko? Sai ki dinga zuwa lokaci lokaci kina sada zumunci, kin ji ko?
To shikenan, zan je in Allah ya yarda.
Yawwa. To a gaishe ta.
Kai, abin ya mun mamaki fa. Wai ni yarinyar nan na ta tsaya ƙofar gidan tana gaya mun magana.
Har da wannan kanwata ta Nana. Duk garin nan umma banda na yi sanyi ko ta ga na je ƙofar gidansa akan ina son ta maɗan haɗa zumunci, jinin mu da jinin su ya haɗu. Ni za su rinka kalla suna ga irin wannan maganganu. Kai!
Wai baka same ta ka kikkifar da ita ba?
Ni fa a yadda na ga alamun yarinyar nan fa, Nana ɗin nan fa bata da mutunci.
Ita ce tafi zakewa. Ita fi zakewa yarinyar nan Nana. Tana ɗaɗɗaga mun murya.
Bari ka jin gaya ma.
Kai!
Bari in gaya ma na abu.
Haba!
Ai yan nasara shi za shi gida. Daddagiya za mu dudube su kawai a kauɗa musu wani rahin mutuncin da ba za su taɓa tunanin ta ina aka biyo aka musu ba.
Ko kana nufin mu saita ta?
Allah sai ta za yi.
To kamar yaya?
Abinda za mu yi mata, mu fito musu kawai ta bayan gida.
Sai ta za yi.
Allah.
Allah zo ka ji. Kai.
Allah mutumina.
Allah wallahi kai.
Wannan yaron gaskiya kai ko wannan kokollar taka sai a hankali.
Ka kawo shawara fa.
To rahin mutuncin
Billahi lazi hakan kawai za a yi. Kawai in kale ta gama rashin mutuncinta, ran da lissafi ya gamu sai in total in ga cewar lissafi na ya cika.
kawai
Shikenan an gama wannan wasan.
Mu tattara su yi musu kwancin kaza.
Mu je mu nemo abin nan, ka san babu a jikina. Ta so mu je.
Wai kai baka da aiki kullum kullum kai ta caza mana ƙwaƙwalwa, haba da Allah.
Ai.
To ai ƙwaƙwalwa ta kace a toshe, mu je da Allah.
So kake sai ka kai mu da wanau, haba da Allah.
To ba zuma, ba dole mu hata ba ba.
Eh, to mu je.
Inda ba zuma dole mu hata ba.
Mino ya na ga fuskar ki haka? Gaskiya ban yadda da ke ba. Akwai abin da yake damun ki.
Dole akwai abin da yake damuna mana.
To me wannan?
Sannan ba na mu da ke ne muke wucewa ran nan ai Habu tare mu ko? Ba sai ina zaune kawai a gida yaro zai sallama ba.
To.
Na fita ba zan ga sai na ga Habu. To fita na kenan muna magana sai ga Nana, dama mama ta yake ta shafe ni.
A'a.
Ta ji maganar da yake fata sai ta zazzage shi tas. Bai dai ansa mata ba, amma daga kin ga idon shi kin san tabbas akwai abin an kai shi bango.
Subhanallah. To ke menene ya sa Mino ba za ki daure ba ki auri wannan yaron? Yana da arziki, iyayen shi suna da arziki. Manyan mutane ne a garin nan. Kin ga idan kika aure shi kin huta, mu ma mun huta, waɗanda suka san mu ma sun huta, waɗanda suka san waɗanda suka san mu ma sun huta Mino.
Ina gaya miki dukkanin matsalata saboda kina bani shawara na gari, amma ban taɓa tunanin wannan shawara daga gare ki ba. Ai ko makiyar ki ce ne ba za ki bani shawaran auren Habu ba.
Mino kenan. Yanzu wa yake yayin talauci? Ga inda arziki yake, ɗan gidan manyan mutane. Fi sabilillahi duk garin nan ana kallon su da daraja. Ki aure shi kawai, bai kamata a ce dama ta zo miki irin haka kina wasa da ita ba.
Suwaiba kenan, kin irga min duk waɗannan lissafaffen naki. Amma ba ta gaya min abin da aka ce a yi aure a kai ba. Kar ki manta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mai aure mu hayyafi zuri'a da zai yi alfahari da mu. To ya za a fara cewa in auri mutum kamar Habu? Idan na auri mutum kamar Habu, tabbas baran shiga cikin mutanen da za a yi alfahari da su ran tashin alkiyama ba.
Mino kenan. Shin kin shiga zuciyar Habu kin gani? Ai Allah kaɗai shi zai shaide ka. Saboda haka halin Habu mai kyau ne, ba lallai sai ya fito ya yi mu'amala da mutane haka za ki gane halin shi mai kyau ba ne ba.
Amma kin san mu'amala da kake da mutane shine abin da ai aka ce miki shaidan mutum a duniya shine shaidan shi a lahira.
Haka ne.
Kaf garin nan ba wanda bai san Habu baya kallon kowa da gashi aka. Rashin mutunci yana yi wa kowa. To da in auri mutum kamar Habu saboda abun duniya na zo na haifi ɗa da zai wulaƙanta manya, ba gwara in auri talaka wanda zan haifi ɗa da zai girmama ni in yi alfahari da shi ran tashin alkiyama ba.
Kuma gaskiya haka ne. Na yi kuskure kuma na manta ban lissafa miki duk wa'annan abun ba. Saboda kawai a lokacin ni arzikin shi na gani kuma shine nake tunanin ki je ki ci.
Ba komai, duk tare da addu'a Allah shiga tsakanina da duk mai irin halin Habu har da shi ma Habun da kanshi.
Amin amin.
Ni sauri mu je. Ta bin mama ta kaɗai a gida gashi na ta fita Islamiyya. Wannan ba Hansatu ba? Wata baiwa Allah.
Kai Mino, hakkin tsoratar da ni wallahi.
Irin wannan adon haka ina zuwa?
Wallahi ɗazu ne na kai su rufe shi ne zan je duba ko an gama ɗauko.
Yanzu saboda ke dan lalata surfi ma ba ki iya ba sai kin ga wani gurin an yi?
Bari kawai, abun ne sai a hankali wallahi.
Yawwa Hansatu, dama so nake na je na nemo ki. Ni dai kwana biyun nan dai na gagara gane miki. Dan Allah da Annabi me ke damun ki? Ki faɗa min ko na iya taimaka miki.
Ke bari kawai. Kuma duk me yake damuna na kusa cire shi a zuciyata. Kuma zan dawo kamar yadda kuka san ni a da.
To Allah ya sa.
Yanzu dai ba zan tafi, kin ga rana na ƙwallarowa.
Wallahi. To ki gaida mutan gidan.
Bismillahirrahmanirrahim. Sannu malam.
Zule,
Na'am.
wato akwai wani abu da yake damuna kuma yana ci mun tuwo a ƙwarya ba tun yanzu ba. Wannan abu da gaskiya ba na so na faɗa maki, amma yanzu ya zama wajibi na faɗa maki maganan nan ba don komai ba, ina zaton za mu samu mafita.
Ikon Allah. Malam, menene wannan haka da yake damun ka kuma ka kasa gaya min har sai da ya kai matsayin ya dame ka haka?
Allah ya jarabci yarinyar nan Mina da rasuwar Aminu. Yau wata ɗaiɗai bakwai kenan da rasuwar mutumin nan. To amma har yanzu zancen nan da muke yi ta ƙi zaunawa ta duba ta ga cewa wannan al'amari haka Allah ya shirya shi. To amma shi kenan haka za mu zauna mu sagale hannu mu zura mata ido, shi kenan wannan magana ta tafi kenan a haka? Ba zai yiwu ba. Gara ki zauna da ita ki gaya mata, ki mata karatun ta natsu ta san cewa wannan al'amari daga Allah ne, haka kuma Allah ya shirya. Wani fa baya auren matar wani, haka kuma wata ba ta auren mijin wata, ba zai yiwu ba. Ina so ki zauna da ita ki nuna mata, ki kwantar da hankalinta. Yanzu ga kanwata nan wurin Nana, yanzu idan masu neman Nana suka zo shi kenan sai in ce a'a na fasa auren Nana sai na aurar da ita. Kin ga wani abin da ba zai yiwu ba ne ba ai. Saboda haka shine nake nuna maki, ki zauna da ita ku yi wannan magana kawai shine zance.
To haka ne malam, wato dai yarinyar nan gaskiya ba za a ce ba ta da manema ba. Akwai samari daban-daban suna zuwa wajenta. Amma kusan duk wanda izo so ɗaya ba fa ya ƙara dawowa. Na rasa dalili ko korarsa take yi ko kuma dai wani abun ne, Allahu a'lamu. To amma ina son in mata magana sai na ga a'a, gwaran ɗan bata lokaci tukunna mu ga abin da yake nan.
Magana ku ce ke da ita, ai ke ce uwarta. Yawwa, gara ki gaya mata ta san abin da ake ciki. Wannan shine magana.
Insha Allah zan zaunar da ita, zan gaya mata.
Kin gane ai? Shine magana. Shine zance.
Ah, Amina. Dare kan gare dama talaka yana ganin ku ikon Allah.
Ai kai zan faɗa ma haka ba ka guje mu ba?
Wallahi Amina ba gudan ku ne ba. Tun da Allah ya ɗauki ran Amini na wanda na muka shaƙo da shi tun muna yara muka taso gaba ɗaya zaman garin nan na gaba na ba ne ba. Na koma can wani gari ina sana'ata kuma Allah ya taimake ni na game da abokin mai gida na arziki. Wallahi ina samun alkhairi duk a cikin biranen garin nan babu birnin da baya aike na an kai mai kaya kuma wallahi ina samun karuwa a gurinsa.
Allah sarki. Ni ma dai wallahi dai rashin inda zan ina da inda zan da tuni na bar nan garin wallahi. Kawai dai ka san rayuwar ƴa mace da namiji ba ɗaya ba ne ba.
Wallahi haka ne.
To, an taya kamar Ubangijin Allah ya ci gaba da ba da sa'a.
Amin amin, nagode. Wai da Allah ina kanwar nan kanwar kina na?
Tana nan.
To shikenan in kin je gida ki ce ina gaishe da ita.
To. Ko dai akwai wani abin ne.
To shikenan yanzu dai tunda kin riga kin gane komai na kama kafa da ke.
Yawa.
Amina, ki sani cewa fa mai ƙaunar ki shine zai gaya miki gaskiya. Kuma kin tabbatar da cewa ni mahaifiyarki ni mai ƙaunar ki ce. Duk wani wanda zai gwada miki soyayya bayana ne. Haba Amina, wata 7 fa ba kwana 7 ba ne. Ce ki zauna kullum magana ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Yau fa in aka wayi gari, yau fa in Aminu ne aka wayi gari kin mutu fa ba zai taɓa ɗiban kwana 7 nan fa wata 7 yana zaman jiran ki ba fa.
Tuni zai je ya samu wata basu daidaita ya aure, amma ke har yanzu kin tsangwami ranki, kin ki bar mutane su huta, ke baki huta ba, wani ma bai huta ba. Ba Amina.
Mama, ba wai na kasa cire Aminu a raina bane ko na kasa haƙuri da shi ko wani abun ba. Kawai dai na gagara samun wanda zai maye gurbin Aminu ne.
Kin rasa wanda zai maye gurbin sa, ba sai kin haƙura kin saurari samarin ba sannan za ki samu wanda ya maye gurbin shi. Kika san tanadin da Ubangiji ya miki, ta iya yiwa ya baki mutumin da yake kaman Aminu, ta iya yiwa ya baki mutumin da yake zai miki hidima fiye da abin da Aminu ya miki. To amma kin ki kwantar da hankalinki. Haba Amina. Yanzu haka zancen da ake yi, mahaifinki ya hana Nana aure saboda baya so ya aurar da Nana kina nan a zaune, kuma ta samu wanda take so kirikiri ya hana. To me zai sa ki tsangwami kanki, mu ma ki tsangwame mu? Haba Amina. Ko mu dai muka mutu iyakacin abin da zaki kenan. Kawai ki zauna kina ta faman wahalar da kanki. Ai sai ki je ki ta yi. Ki ta yi, Allah ya baki sa'a, kar ki daina. Ki je ki ta yi. In kin ga dama ma ki bi shi ku tafi tare, tunda ba za ki iya haƙuri da kaddarar da Allah ya dora miki ba. Bi shi ku mutu tare. Ba wannan wace irin masifa ce. Amina, ko mu muka mutu iya abin da za ki yi kenan. Bare wani Aminu. Haba da Allah. Ai mutum ba tawakkali? A'a. Wace irin fitina ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Amina, wai me yake faruwa ne wannan kuka haka? Dan Allah dan Annabi ki shiru ki gaya min me yake faruwa. Amina, tashi ki gani, tashi ki gaya min. Tashi ki gaya min me ya faru, me yake faruwa?
Mama, na shiga uku.
A'a, baki shiga uku ba. Ba shiga uku. Ya aka yi?
Mama, ni ki ga Aminu ko shekara bai da rasuwa ba, amma mutane sun fara haɗa ni da iyayena.
Amina, kin ga, ki shiru ki ji. Ba wai haɗa ki ake da iyayenki ba. Kina ji ko? Ba haɗa ki ake da su ba. Magana ce ta gaskiya. Amina, za ki zauna baki aure ba ne? Aminu Allah ya ɗauki ransa, wanda ya fi mu son shi ya ɗauke shi. Kuma shi kenan sai ki zauna ba za ki aure ba? Wannan ba haɗi ba ne. Ko ni nan da kika ganni nan ne mahaifiyar Aminu. Na haƙura. Na haƙura. Na bar wa Allah ikonsa. To ke ma ki yi haƙuri. Duk wanda ya fito ki auren ki, kar ki ɗauka cewa iyayenki ba sa son ki ne suka ce ki fito da miji ki aure. Ba wanda zai haɗa ki da iyayenki. Gaskiya suke gaya miki. Ki yi haƙuri, wanda duk ya fito na gari ki auren ki. Haka Allah ya so. Ko? To tunda Allah ya so haka ɗin, ya zami da ikon Allah? Mu ma fa ba mu wuce hakan ba.
To mama, na gode, zan yi kamar yadda kika ce.
Ki yi biyayya da iyaye. Kin ji ko? Ki mai haƙuri. Haba. Shi ma Aminu ai zai fi son a ce kin yi auren. Yi haƙuri, kin ji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Aminatu.
Na'am mama.
Kin dawo?
Mama.
Na'am.
Ki haƙuri. Insha ma Allah rabbi zan yi amfani da abin da kika faɗa min ɗazu.
To alhamdulillah Amina. Tunda har Allah ya sa kin fahimci abin da nake nufi kuma za ki bi. To ba laifi, ba komai ya wuce. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wa alaikum salam.
Nana kuma? Bara dai yanzu ko kuma waye ne?
To abincin ba za ki rufe haka za ki bar shi a buɗe?
Bar shi nan kawai.